Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano da kuma waɗanda suke sauraron mu 'yan Najeriya da waɗanda suke sauraron mu ta manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar inda kai magana ake cewa mai girma shugaban ƙasa ya je taro na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77, babu laifi. Ba don wani abu ba, duk waɗanda ba aka tafi da su, kowanne akwai bayanin da zai wa duniya a ɓangarensa, ɓangaren ministoci da sauransu da kuma waɗanda suke ba da shawara, kowanne ina da aikinsa. Kuma cewa an tafi da mutane da yawa, idan ka duba za ka ga cewa duk shugabannin duniya haka nan suke tafiya da mutane, za su tafi da 'yan kasuwarsu, za su tafi da ma'aikatan gwamnatinsu, wasu wanda suka cancanta. Don haka ba akan shugaba Muhammadu Buhari farau ba. Kuma ko shugaba Muhammadu Buhari ya yi haka, baya da cikin shugabannin da ake zatansa da almubazzaranci, baya daga cikin shugabannin da ake cewa suna ɗiban kuɗin al'umma ba, baya daga cikin shugabannin da suke wa talakawa ƙarya, baya daga cikin shugabannin da suke yaudarar talakawa, baya ɗaya daga cikin shugabannin da za a ce yau amanar talakawa tana hannunsa ya ci. Ba shugaba Muhammadu Buhari ba ne. Don haka dan yayi wannan, kusan zaka ga cewa wannan shine fitarsa ta ƙarshe a mulkin demokuraɗiyya. Wannan ita sai dai taro na kusan kashi na 78, sai dai wani sabon shugaban ya ce. To don haka dan yayi wannan, mai laifi? Sai mu faɗo maganar 'yan ƙungiyar ƙwadago da kake naka abu.
Amma kafin mu faɗo, suna ganin kamar Alhaji Dan Bilki Kwamanda, mutane sun yi wa har mutum 100, kuɗin da aka ce wai suke gani.
A to, kuɗi da za a kashe na waye? Kuɗin ba na talakawa ba ne? Kuɗin ba na gwamnati ba ne? Menene dan an kashe mutum, in an kashe kuɗi na mutum 100, menene a ciki? Ƙasa mai zaman kanta irin Najeriya mai 'yancin kanta, dan an ɗebi mutum 100, menene? Da can an taɓa ɗiba?
Wai ana ganin yanayin tattalin arzikin yadda yake.
Ai tattalin arziki duk yadda yake, baka barin ƙasa ba za ta yi aikin 'yan ƙasa ba. Duk inda tattalin arziki lalace, dole ne a je a bi hanyoyin da za a faɗa duniya halin da muke ciki. Don haka kowanne minista zai faɗa halin da ministry ɗinsa yake ciki. Haka ne a ko'ina a duniya, ba wai shugaba Muhammadu Buhari ne ba kawai. Idan ka duba sarkin Saudiya, sai ya tafi da mutum sama da mutum 300 ko 200. Haka kuma duk shugabannin Rasha da shugabanni na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba, idan ya zama akwai abin da itashi wannan yake important ne, haka nan ake tafiya, kowanne akwai ɓangaren sa, wakilci ɓangaren sa. Don haka dan shugaban ƙasa ya yi saboda tattalin arziki, wannan ba wani abu ba ne.
To amma a haɗa Saudiya da Najeriya?
Misali nake maka, ai mu ka ga mu ganga yanzu abin da muke haƙuwa mai bata wuce ganga 900,000 da wani abu, ko miliyan 1 bata kai ba. Amma Saudiya suna da mutane miliyan 40, amma suna haƙo ganga miliyan 11 kullum, amma mutanen su 40,000 ne. Amma mu da muke da mutane sama da miliyan 200 inda ake tunani, amma gashi ganga 900,000 muke haƙuwa. Waɗanda suke satar man ya fi abin da gwamnati take mora. Shi yasa dole ne gwamnati ta tsaya kai da fata akan barayin mai, ta ga ta karɓo wa talakawan Najeriya haƙƙinsu. Dole shugaba Muhammadu Buhari sai ya yi wannan, saboda ai shi ne shugaba. Kuma ana zargin da yawa akwai ma'aikatan tsaro na Najeriya da ake haɗa kai da su ake wannan business ɗin na man fetur a ƙasar nan, ana zargi a yanzu haka. Don haka dole ne i kafa kwamiti a yi tankaɗe da rairaya duk ma'aikatan da suka zama bargurbu kai idan babu sanin jami'an tsaro. Kwanaki yau sati 2 kenan jirgi ya tashi da ganga miliyan 2.700 da wani abu, wanda duk jami'an tsaron Najeriya sai da ya fita daga ƙasar Najeriya, sai a ƙasar Gini jami'an tsaron Gini suka kama shi da indiyoyi su 17 da wasu mutane haka tsirari. Kai ka san idan babu sanin ma'aikatan Najeriya, ya za a yi haka ta faru? A ce duk tsaro irin Najeriya ya keta watan tekunmu gaba ɗaya, tsaron ya keta har ya fita, amma Gini ta je ta kama jirgin. Jirgi ne da aka smuggling ɗin mai ganga miliyan 2.700 wajen bakwai da wani abu.
Tun da kayi magana ma a baya dai, kamar yadda aka faɗa, Najeriya kusan ita ce gaba a wajen haƙo a Najeriya, a Afirka. Yanzu ƙasashe uku kusan sun sha gaban ta.